Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce. Riƙe Allah za ka dace. Da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci.
Hello? Baba, Na rantse da Allah in ba ka kuɗin nan yau ba.
Rayuwa
Billahi allazi la ilaha illa huwa zan kashe ɗanka. Na rantse ma da sarkin da ke kusa lumfashi. Wallahi ba afuwa, ina ga ma wallahi sai na kashe ɗanka. Ba afuwa.
Za ka dace.
Kai ka santa, ni ban ma santa ba wallahi, ban ma santa ba, kai ka santa.
Rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce. Rayuwa da lokaci.
Rigile! Zo nan.
Rayuwa da lokaci.
Zo ka shiga gari ka san wani abinci.
Wanne irin abincin ne za a samu?
Kai wanne irin abinci za ka ci?
Masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci.
Kai ba.
Kawai ni ma ka gane duk ɗaya ne.
Amana karkuci, rayuwa da lokaci.
Yau ba nauyi jikina fa.
Baka da kuɗi? Kai ba kuɗi jikinka?
Rayuwa mai
Ba ni nan da ka gani ko sisi babu wallahi.
Rike Allah za
Ni ma dan haɗa mun da irin kwalban nan kuma ba.
Kai. Je karɓo mana abinci.
Shi wannan tomar da garin kwaki nawa?
Ba mai garin kwakin.
Awai kora lera ne dan uwa tai kawai.
Ai. Ko ba shi fiya wata fara sha.
Mai lokaci ce.
Ba shi fiya wata.
Kai.
Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci. Amana karkuci.
Kai ƙaramin kusu, maza bisa kanka.
Wallahi ƙarya ne.
Ƙaramin ƙwaro, ka saba farautar ƙananan ƙwari, to yau maza bisa kanka. Kun yi sa'a dan na da ku ne, da na tarar da ogan naku ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, da kan mai uwa da wabi ne a gurin nan, dan wallahi sai na yi fyaɗe ƴan kaɗanya, ina gaya muku wannan.
Wallahi ƙarya ne wallahi.
Kai!
Akwai maza a gaban ka.
Ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana?
Kai!
Ba abin da za
Me kuke jira da shi? Ku kaddama mu kai kuke jira da su ne. Waya, kwance shi, kwance shi, yau yaro zai kwana gidan babansa.
Kai kuma kai ka kunce shi da Allah. Shi ma ana yi wani abu wani labo labo kamar mace da Allah. Kawai dan kamun da aka yi ma wuni ɗaya da kwana biyu da wuni ɗaya shine kana wani abun nan. Allah ya taimake ka wallahi tallahi da rotsa zan ma. Dan bara uba ƙaramin kifi mai kwai a baki. Mu a ciki namu kwan yake.
Kwaya zo, wuce da shi.
Je.
Bulan ka wuce.
Ni oga ba dan ma wallahi da na abun nan kun wannan Ba so ne ka ƙyale ni in masa rotsa wallahi.
Ke manta da shi dan yawa.
Dan dora uba ƙaramin shage.
Yau ya yage.
Ya aka ne?
Sun kawo mana hari.
Su waye ne?
Sun kawo mana hari.
Su waye ne?
Sun kawo mana hari.
Su waye ne? Su waye ne?
In sa'a ne da yaran suka zo suka kawo mana hari. A yanzu haka sun kwantar da girgije kuma sun tafi da yaron Alhaji Umar.
Kutuwar turin wannan kai.
Sa'a dai oga, sa'a dai oga.
Yauwa, dama na san ta nan zaki biyo.
Nan ma biyo ni ka sake yi?
Amma fa abokina yana matuƙar son ki da zuciya ɗaya.
Kuma fa sai da na faɗa masa cewa soyayya da 'yan mata a ganin farko ba abu ne mai sauƙi ba. Babu yanda ban yi da shi ba. Gashi yanda yake ta waƙe-waƙe cikin dare, ya yi ta damun mu, ga bushe-bushen hayaƙin sigari da yake mana cikin dare.
Daman mashayin sigari ne, gaskiya ni na tsani mashayan sigari.
Allah ya sa ban ɓaro ta ba.
Zan gaya masa, na san ma zai daina.
Sha domin akanki ba abin da ba zai yi.
Ko ka gaya mai ko ka gaya mai, wannan duk ɗaya ne a gurina.
Abin da zai faru a matakin farko shine na daina shan sigari. Abin da ya kamata na fara yi kenan in dai har ina so soyayya ta ta ɗore.
Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci.
Kai, wai ka san mai litila? Lokacin da ka duro ta wundan nan, ashe yaron nan nasa ana ce yaron nan ya shiri ya matambayi ne, ashe duk tambayar ƙarya ce.
Ashe matsoraci ne.
Amma takobin naka ɗanye ne ba.
Ai takobin nan da ya gani na riga na gasa shi.
Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba mu zauna mu saki jiki ba. Kun san faɗan mu fa ba da annoba bane ba fa. Yaƙin muku tuna fa da Alhaji Sadiq ne muke yi, ba wai da annoba ba. Amma billahi la ilaha illa hu, Alhaji Sadiq mugu ne. Kun san Alhaji Sadiq kuma baya barin bashin gaba, baya barin kota kwana. Sabida haka wai dan mun ci galaba shi tashin farko ba shi zai nuna cewar wai Alhaji Sadiq zai ƙyale mu ba. Kun san ba da annoba muke yi ba ko?
Masta, a wannan lokacin ba wani ba. Tun da ka ga mun iya keta dabar annoba, mun je mun ciro yaron nan, mun tserar da shi. To bana tunanin akwai wata daba wacce karanta ya kai tseko kamar namu wanda za ta iya yin abin da muka yi a yanzu. Insha Allah a yanzu dai kam sai dai ta Allah fa, amma ba ya mutum ba. Amma insha Allah Allah zai ƙara tsare mu.
Mai gida, shawara ɗaya ce.
Na jin ka.
Wasu daga cikinmu za su mai da hankalinsu kan daba annoba, kuma daga cikinmu za su sa hankalinsu kan Alhaji Sadiq.
Amma fa maganan ka ta yi fa. Ashe kanka yana ja? Ina ganin ka kullun shiru shiru. Ashe lumban da kake ba na haka bane masta, maganar da ya gaskiya ne ba.
Ai wannan yaron wicked ne, ina gaya maka.
Saboda idan muka mai wasu suka mai da hankali akan annoba, wasu kuma mai da hankali akan shi wannan ɗanyen alhajin. Don saboda ta haka ne kadai za mu iya cin galaba a kansu dukkansu su biyu.
She kan kuna kawo wuta, ka san shi an ce yaƙi ɗan zamba ne. Sai da munafici ake, saboda haka tunda har kun gane wannan ba matsala. Ai rayuwa da lokaci ne.
Insha Allah nasara za mu yi ta samu a kansu. Su je su ci shirin, mu kuma mu dogara kawai da shirin Allah, saboda ne duk da muna wannan abun fa kar ka manta kamsa salawatu ba ta wuce mu, shi yasa muke hawan su.
Gaskiya ne.
Muke kuma nasara a kansu.
Gaskiya ne.
Haka ne masta, ba na abu. Ni yanzu nan ƙoƙari nake ma dan gangara dan rage dan wanka, amma kawai ne zan dan yi bacci.
Ni dai tuni ne mana ya Kamata a ce mu riƙa yin taka tsantsan dan kada mu tunanin mun ci banza, dan mutumin nan billahi la ilaha illa hu Alhaji Sadiq wallahi mugu ne.
bacci ne ba.
Allah ina gaya muku mugu ne. In mutum yayi bacci wallahi tallahi zai ga bacci.
Masta, duk muguntarsa fa kawai tashi fitowa fili tai. Amma dai ka kwantar kawai, ka jira lokaci.
Ba da rayuwa ai da lokaci.
Mai lokaci ce. Ho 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 ho. Rayuwa da
Ka gane ko? Wannan kuɗin abin da za a yi a saka min su a business account ɗin da na baka jiya.
Ok Alhaji, wannan miliyan 3 ɗin duka zan tura maka a wannan account da ka turo min jiya. Na'am. Ok Alhaji, zan tura.
Hello? Alhaji?
Ka gane ko? Ina cikin mutane ne. Ka bari zan kira ka anjima.
An farmaki daban mu fa.
What?
Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Masu yin kulafici, ku yi amfani da lokaci.
Amana lokaci.
Kar wani ya kuskure ya taɓa yaran.
Kai, annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya ma fi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani riƙaƙƙen jan wuya da wasu arna a bayansa, sai na ganka da wannan 'yan tsakin.
Kai! Wato abin ya bar ƙofar gidana har ya dawo cikin gidana? Which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujeran falo na. Ko da yake ba laifinka ba ne.
Rayuwa da lokaci.
Kun manta a dokan aikinmu babu duka?
Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido. Kara zuba bai kamata ba.
Wani irin aiki kuke min yanzu?
Sai na aika ɗanka lahira.
Rayuwa da lokaci.
Billahi la ilaha illa hu, Alhaji Sadiq ne. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba.
Kai, ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana?
Ko gidan wa kake ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana, ka san ko da waye ita.
Rayuwa da lokaci.